Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Karfe 4 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masu sauraro, barkanmu da warhaka, ga kanin labaran duniyar. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce babu wani abu da ya tabbatar da zargin ɗaukar nauyin ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram da ake yi wa hukumar bunƙasa ƙasashe ta Amurka. Ƙungiyoyin fararen hula sun fara mayar da martani kan matakin gwamnatin Nijar na korar shugabannin kamfanonin China. Sojin Sudan sun kammala ƙwace iko da fadar shugaban ƙasa da ke Khartoum daga hannun 'yan tawayen RSF. Wata mummunar gobara da ta tashi a filin jirgin sama na Heathrow a birnin wato Birtaniya ta yi sanadiyar rikita jadawalin tashin jiragen sama bayan katsewar lantarki a filin. To madalla, yanzu kuma ga labaran B da B. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce babu wani abu da ke tabbatar da zargin da ake yi wa hukumar bunƙasa ƙasashe ta Amurka na cewa tana da hannu dangane da ɗaukar nauyin ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram. Tuggar, wanda ya ce jami'an tsaro sun samu nasarar rage ƙarfin ƙungiyar Boko Haram, ya bayyana haka ne a yin amsa tambayoyi a taron manema labarai na ministoci da ya gudana a jiya Alhamis a Abuja. Ga kaɗan da ga abin da yake cewa.
Mun san har a Amurka ma ana siyasa, suna cikin siyasa tsamo-tsamo. Wannan bai shafe mu ba, ba za mu tsoma baki a siyasar cikin gidansu ba. An yi zargi, kuma zargin ya ja hankalinmu, ya shafe mu har muka gani ya dace mu yi bincike. Hukumomin da suka dace suna nazari akan batun. A game da abin da muke yi akan ɗaiɗaitar al'umma da abin da muke yi akan Boko Haram, ina iya faɗa maka kai tsaye cewa an rage ƙarfin Boko Haram sosai.
Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar. Dakataccen gwamnan Rivers Siminalayi Fubara ya musanta zargin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi masa na cewa yana da hannu a fashe-fashen bututun mai da aka samu a jihar biyu bayan dakatar da shi da gwamnatin Tinubu ta yi. Hauwa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Cikin sanarwar da mai magana da yawun Nelson Chukudi ya fitar, Fubara ya ce ba shi da hannu a harin da ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai kan bututun man jihar wanda ake alakantawa da shi bayan dakatarwar da aka masa a matsayin gwamnan saboda rikicin siyasar da ya dabaibaye jihar. To sai dai Fubara ya ce shugabannin yankin Neja Delta da kungiyoyi, ciki har da majalisar kolin 'yan kabilar Ijo ta ƙasa, na mayar da martani kan kalaman tsohon gwamnan jihar kuma ministan Abuja Nyesom Wike da a makon da ya gabata ya bayyana cewa 'yan kabilar Ijo ba su da yawa a Rivers, wanda daga baya ya ce an masa gurguwar fahimta. Fashewar bututun mai da aka samu a jihar Rivers ɗin dai zai janyo wa Najeriya asarar kuɗi dala miliyan 35,300 a kowace rana. Baya ga fashewar da aka samu ta farko a jihar, an sake kai hari akan bututun man ƙasar wanda ake tura ɗanyen mai zuwa ƙasashen ƙetare. A halin yanzu dai sabon kantoman sojin Rivers da shugaba Tinubu ya naɗa ya soma aiki bayan da majalisun ƙasar suka amince da kafa dokar ta ɓacin, a wani yanayi da matakin ke ci gaba da fuskantar suka.
Hukumar da ke kula da masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC ta sanar da shirin fara biyan alawus na Naira 77,000 daga watan Maris na wannan shekara. Shugaban hukumar Brigadier Janar Olakunle Nafiu shi ne ya ba da wannan tabbaci a lokacin da yake tattaunawa da masu yi wa ƙasa hidima a yankunan Wuse da Garki a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Wannan na zuwa watanni bayan da hukumar yi wa ƙasa hidima ta NYSC ta sanar da ƙarin alawus daga Naira 33,000 zuwa 77,000 sakamakon ƙarin mafi ƙarancin albashi da aka yi a ƙasar. Ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar sun fara mayar da martani kan matakin gwamnati na korar wasu shugabannin kamfanonin China da ke gudanar da harkokinsa a ƙasar. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa, ministan shari'a na ƙasar Nijar ya ce an kori mutanen ne bisa laifin saɓawa ƙa'idoji na ƙasar. Gamati Muhammadu, shugaban ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta OTAN a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Matakin da gwamnati ta ɗauka, muna iya cewa mun yi goyon baya 100%, kuma muna kiran gwamnati da babban murya ta diba, kuma ba ma harkar shi ba ma China ba. Wurare da yawa duk inda dai Nijar take hulɗa na harkar kuɗi da ƙasashe ne koko da kamfanuka na ƙasashen waje, a ƙara dibawa da kyau a gani take yiwuwa ana iya samun irin wanga ababen da suka afku. Kowa ya san da 'yan China ba su shiga harkar siyasa, amma dai kuma Su ta kansu ne suke nan, suna ta kansu. Duk wani wanda suke iya su ba cin hanci suna iya cin hanci don saboda su samu abin da suke nan. Ya kamata a ƙara bincika a gani su wane ne suke da hannu cikin irin wannan ababen da sanda lokacin da Tanja ya so a yi mana rafineri, 'yan China nan ba su yarda ba. Sai da dai Tanja ya yi tsaye tsakan daka ya ce in suna iya rafineri su, in ba su iya kuma su sha mishi laya zai yi da wa sannan na suka yi wannan rafineri. Kuma duk lokacin da suka yi rafineri ma ai kowa ya san da sun so da lokacin Tanja ma Citibilis Tanja ne bai yarda ba.
Gamati Muhammadu daga Jamhuriyar Nijar. Shekaru 2 bayan gano gawar wani ɗan jarida Martinez Zogo da ke gabatar da shirye-shirye a rediyo a watan Janairun 2023, shari'ar da ake yi kan yadda aka halaka shi ta gamu da cikas. Ana dai zargin mutum wato mutum 17 da aikata laifin, amma an dakatar da shari'ar har sai wata kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci, abin da ya sa aka sake ɗaga shari'ar a jiya Alhamis. Bangarori biyu a cikin ƙarar ne suka shigar da buƙata a kotun ɗaukaka ƙara kan a sauya wasu alƙalai biyu da ke wato gudanar da shari'ar. Lauyan hukumar bayanan sirri ta Kamaru Claude Asira da lauyan iyalan ɗan jaridar Calvin Job sun zargi alƙalan da rashin adalci a shari'ar. Shugaban Chadi Muhammad Idris Deby ya naɗa ƙaninsa a matsayin sakatarensa, kamar yadda wani ƙunshin dokar ƙasar da aka wallafa a Larabar da ta gabata ya nuna. Abdulrahman Gambo Ahmad na ɗauke da rahoto a kai.
Yanzu haka Dawosa Idris Deby Itno ya maye gurbin Ahmad Kogri wanda aka kora daga muƙaminsa na sakataren shugaban ƙasa. Makusantan Dawosa sun bayyana shi a matsayin mutum kamili mai haƙuri da nutsuwa, yayin da ake ganin ɗarewarsa kan mukamin na sakataren shugaban ƙasa wata dama ce da ke share masa fagen zama shugaban ƙasa nan gaba. Gabanin garin bawul ɗin da shugaba Muhammad ya yi, Dawosa ya kasance mataimakin sakataren shugaban ƙasa, inda ya yi aiki a ƙarƙashin Ahmad Kogri da ya gada. Tuni ya fara zartas da ɗumbin ayyukan da ya gada daga tsohon mai gidan nasa, kamar da yadda wasu majiyoyin sirri suka bayyana. Wasu bayanai na cewa shi dai Ahmad Kogri ya riga ya kai makurarsa a siyasa, yayin da yake ci gaba da shan suka saboda kusancinsa da Faransa. A ɓangare guda, tun lokacin da Muhammad ya ɗare karagar mulkin Chadi, ya yi wa ƙanin nasa ƙarin girma zuwa mukamin janar na soji kafin ya sake ɗaga likafarsa zuwa sakatarensa na musamman.
Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sojojin Sudan sun sake ƙwace fadar shugaban ƙasa daga hannun dakarun sa kai na RSF a Juma'ar nan bayan da aka gwabza ƙazamin fada, kamar yadda wata majiyar soji ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Dakarunmu sun kai farmaki fadar shugaban kasa inda suka mamaye ta bayan murkushe raguwar 'yan tawayen RSF, in ji majiyar da ta nemi a sake sunanta. Tana magana ne game da rundunar 'yan tawayen RSF, 'yan bindigar da suka karɓe fadar shugaban ƙasar a Khartoum tun bayan barkewar yaƙi da sojoji a watan Afrilun 2023. A farkon makon nan da rundunar sojan ƙasar ta Sudan tare da haɗin gwiwar ƙawayensu suka ɗau niyyar fatattakar 'yan tawayen RSF a tsakiyar birnin na Khartoum. Kusan shekaru 2 kenan da ake gwabzawa a wannan yaƙi tsakanin hafsan sojan ƙasar Abdel Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa kuma kwamandan RSF Muhammad Hamdan Daglo. Rikicin da ya yi sanadin mutuwar dubban dubatan mutane tare da raba sama da miliyan 12 da gidajensu tare da janyo matsalar abinci da matsuguni mafi girma a duniya. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, akalla mutane miliyan 3.500 a babban birnin ƙasar Khartoum ne aka tilasta wa barin gidajensu sakamakon tashin hankali, yayin da akalla mutane 100,000 ke fuskantar yunwa.
Shugaban ƙasar Tunisia Kais Sa'id ya tsige Firaministar ƙasar Kamal Madori ƙasa da shekara guda bayan naɗa shi a matsayin. Kais ya ɗauki matakin yayin da Tunisia ke ci gaba da fuskantar matsalar tattalin arziki da kwararar 'yan gudun hijira daga ƙasashe da ke kudu da hamadar Saharar Afirka. Tuni shugaban ya maye gurbin Madori da Sara Zafarani, wadda injiniya ce da ta kasance ministar gidaje da kayayyaki tun 2021 a ƙasar. Ƙasar Namibia da ke kudancin Afirka ta Kudu ta rantsar da Nandi Dauta, mace ta farko, a matsayin shugabar ƙasar a yau Juma'a, wadda ta kasance guda daga cikin masu wato fafutukar samar da 'yanci. Aisha Shehu Kabara na da ci gaban labarin.
Nandi Datuwa ta samu kashi 58 daga cikin ƙuri'u 100 da aka kaɗa a zaɓen da ya gudana a watan Nuwamba. Shugaban mai shekaru 72 ta kasance ɗaya daga cikin shugabanni mata ƙalilan da suka samu halartar bikin shugabannin Afirka da suka haɗar da Angola, Da Afirka ta Kudu da kuma Tanzania. A baya ta riƙe matsayin mataimakiyar shugaba na shekara guda. Haka tana cikin waɗanda suka yi gwagwarmayar samar wa ƙasar 'yancin kai daga mulkin wariyar launin fata a shekarar 1990. Shugaban ƙasar mai barin gado Angola mai shekaru 83 ya miƙa wa shugaban mulki a wani biki da ya daidai cika shekaru 35 da samun 'yancin kan ƙasar. Yayin bikin, Nandi Ndaitwah ta sha alwashin zama abar koyi ga sauran matan ƙasar da ma na Afirka.
Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. An rufe filin jiragen sama na Heathrow na Birtaniya a yau Juma'a bayan da wata mummunar gobara ta tashi a wata tashar samar da wutar lantarki da ke kusa da filin, wanda ta yi sanadin katse wutar lantarkinsa, lamarin da ya haifar da cikas ga jadawalin sufurin jirage a duniya. Dr. Musa Aliyu malami ne a Jami'ar Coventry da ke Birtaniya, ya yi ƙarin bayani game da illar da hakan ya haifar.
Wannan batu na gobara da aka samu a nan airport na Heathrow da ke UK, wato da ke Ingila, wanda shine filin jirgi da ya fi girma a Birtaniya gaba ɗaya, wanda kuma shine ya fi asalin ganin jigilan jama'a masu tafiye-tafiye, wanda akalla kullum akan samu miliyoyin mutum har ma kusan miliyan 90 na mutane da suke bi ta wannan filin jirgi, da ma kusan jirgi 1,300 kullum ke sauka ko tashi ta wannan filin jirgi. Ba ƙaramin tasiri zai yi ba. Ina so a lura da cewa tun bayan lokacin COVID-19 da aka yi, kamfanonin jiragen sama har yanzu ba wani cikinsu da ya kuma komawa da cikakken hayacinsa game da tattalin arzikinsu, saboda irin asararrukan da aka yi a wancan lokacin zuwa yanzu. Kaga yanzu kuma wannan kangin da aka sake shiga zai sake jawo asara sosai.
Dr. Musa Aliyu, malami a Jami'ar Coventry da ke Birtaniya. Manyan jami'an soji na wasu ƙasashen nahiyar Turai 30 da wasu ƙasashe na ganawa a hedkwatar sojin Birtaniya domin tsara yadda za a samar da dakarun tabbatar da zaman lafiya a Ukraine. Kwanaki bayan Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya bayyana shirin su na ɗaukar mataki kan halin da ake ciki a ƙasar. Starmer dai na kan gaba wurin ganin haɗakar ƙasashen ta tabbatar da ganin an tsagaita wuta a Ukraine tare da samar da tabbacin tsaron ƙasar. Ana sa ran Firaministan na Birtaniya da shugaban Faransa Emmanuel Macron su yi wa manyan jami'ai jawabi a taron. Akwai dai babbar alamar tambaya kan wannan yunkuri daidai lokacin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanya sharaɗin cewa sai an kawo ƙarshen duk wani taimakon soji na ƙasashen yamma kafin ya amince da tsagaita wuta. Wasu alƙalma na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta fitar ya nuna yadda baƙin haure 9,000 suka rasa rayukansu akan hanyar shiga nahiyar Turai don cirani cikin shekarar da ta gabata ta 2024. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Alƙalman waɗanda ke kunshe cikin rahoton da hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a yau Juma'a ya nuna cewa 'yanci rani 8,938 ne suka rasa rayukansu a mabambantan hanyoyinsu na balaguro don cirani a manyan ƙasashe. Rahoton ya nuna cewa wannan ce shekara ta biyar a jere da ake ganin mafi ƙololuwar 'yanci ranin da ke mutuwa a kan hanya. Mataimakiyar babbar daraktar hukumar kula da ƙaurar baƙi ta IOM, Ugochi Daniels, ta bayyana cewa abin takaici ne da ɗimbin 'yanci rani ke mutuwa kowace shekara ta dalilin matsalar da za a iya magancewa ko kuma katange ta daga faruwa. Hukumar IOM ta ce adadin da ake iya fitarwa na yawan 'yanci ranin da ke mutuwa kowace shekara ka iya zarta hakan, ganin cewa akwai ɗimbin waɗanda ke rasa rayukansu ba tare da an tattara alƙalamansu ba. Nahiyar Asiya ce kan gaba a yawan mutanen da ke mutuwa a wannan bulaguro da adadin mutum 2,778, biye da Afirka mai mutum 2,242, kana Turai da mutum 233.
Ministan tsaron Isra'ila mai suna Israel Katz ya ce dakarun ƙasar shi za su sake ƙwace wurare a Gaza tare da gargaɗin Hamas cewa za su ci gaba da mamaye wurare zarar ba su saki Yahudawa da suka yi garkuwa da su ba. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito yadda ministan tsaron na Isra'ila ya yi barazanar ƙwace iko na dindindin da sassan Gaza da ke kan iyakar Isra'ila.
To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International.